Allah tuttuɗo arziki yake a ƙasar, amma kuma 'yan ƙasar nitsewa suke daɗa yi a kogin talauci.
Amma ɗaukar hula ja a saka wa yara a gidan marayu ko kuma nuna musu wata aƙida ta siyasa, to wannan a fahimta ta bai dace.
Ala kulli halin shi ɗan siyasa, shi ɗan siyasa ne, kuma ɗan siyasa a kowace gaba yake tallata hajarsa.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Karta Sankar, shirin da kan baiwa 'yan Najeriya maza da mata daman faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake ƙunshi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayin mu na kafar yada labarai da dokar ƙasa ta yadda mu yada domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Bari mu yaye labulen shirin namu da dambaruwar siyasar da ta barke a jihar Rivers, inda a yayin da ake shirin gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a jihar, APC da PDP suka haɗe baki. Jam'iyyar APC mai adawa da PDP mai mulkin jihar sun ƙalubalanci shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin Rivers. Hakan ya biyo bayan shirin gudanar da zaɓen a ranar Asabar 5 ga watan Oktoban shekarar 2024 duk da umarnin kotu. Shugaban riƙo na jam'iyyar APC a jihar, Chief Tony Okocha, ya ƙalubalanci Fubara duba da hukuncin kotun kan dakatar da zaɓen da aka yi niyya. A ɓangaren sa, shugaban PDP a jihar, Chukwu Emeka Aaron, ya ce akwai kurakurai a shirin gudanar da zaɓen, inda ya ce jam'iyyar su ba za ta shiga ba. Duk da barazanar jam'iyyun guda biyu, a ranar Laraba 2 ga watan Oktoba, gwamna Fubara ya ba da tabbacin gudanar da zaɓen. A wani labarin kuma, zanga-zanga ta barke a sakatariyar jam'iyyar PDP da ke birnin Port Harcourt, babban birnin jihar Rivers. Zanga-zangar da ta barke a ranar Alhamis 3 ga watan Oktoba ana yin ta ne kan zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Masu zanga-zangar dai sun yi da fifi a sakatariyar jam'iyyar PDP ne domin nuna adawarsu da shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da ake a jihar. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Maitama ta bayar da sammacin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. A umarnin sammacin da ta bayar ranar, mai shari'a Maria Anene ta umarci Yahaya Bello da ya bayyana a gabanta a ranar 24 ga watan Oktoban shekarar 2024. Hukumar yaƙi da yi wa ƙasa ta'annati EFCC ce ta fara shigar da ƙara tana tuhumar tsohon gwamnan Yahaya Bello da almundahana. Ana zargin sa da wawashe kuɗin gwamnati da yawan su ya kai sama da miliyan 110, wanda ya saba da sashi na 99 da 311 na kundin Penal Code. Kotun tarayyar ta ba hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta buga sammacin tsohon gwamnan Yahaya Bello a babbar jaridar ƙasar nan. Ta kuma umarci EFCC ta manna sammacin a gidan da aka hango Yahaya Bello na ƙarshe da wasu wurare tare da sa wani a farfajiyar kotun. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ya musanta zargin cin hanci da rashawa da ake masa, inda ya ce a shirye ke yi rantsuwa da Alkur'ani mai girma. El Rufa'i ya kuma kalubalanci magabatansa da shugabannin da ke kan mulki yanzu da su yi hakan. Tsohon gwamnan ya musanta zargin da majalisar dokokin jihar Kaduna ke yi na cewa ya karkatar da naira miliyan 423,000 a ƙarƙashin sa lokacin da yake matsayin gwamnan jihar. Akan wannan batun rantsuwar na tsohon gwamnan jihar Kaduna ya sa filin Karta Sankar tuntuɓi Usman Muhammad Gama, jagoran ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, domin jin mahangarsa.
Wannan rantsuwa da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufai, ya ce a shirye yake da zai dafa Alkur'ani akan cewa bai ci kwabon kowa ba. To ba shakka mu a matsayin mu na masu fashin baki za mu duba shi akan abubuwa kamar guda uku. Na farko dai shine su daman duk 'yan siyasa na ai duk wanda zai kama kafin ya shiga ofis za a ba shi Alkur'ani in musulmi ne shi ya rantse akan cewa zai yi gaskiya, Zai yi amana, ba zai nuna bambanci ba, kuma sannan ba zai cuci kowa ba. To amma muka duba masu mulkin nan ko 'yan siyasa nan, ai kaso 90 zuwa 95 ba shakka za ka ga wannan rantsuwar da suka yi na amana da za su riƙe su, za ka ga to ba su riƙe. Saboda in aka duba ta ta wannan ɓangaren, to sai a ga lallai ba shakka babu wani abin da za a ce kamar ya burge jama'a sosai. Amma idan aka duba abin to ta ɓangaren addini, cewar magana cewa shi a matsayinsa na musulmi ya yarda zai yi rantsi da Alƙur'ani akan wannan abubuwan, cewa shi bai ci amanar kowa ba, to wannan abu ne da su waɗanda suke ƙalubalanta sai mu ce abin ya zama ƙalubale yanzu su a gare su. In su ma suna da wannan, to kamata ya su ma su fito su tabbata cewa za su iya yin wannan rantsuwar, kuma an ta kama ma a je a kai su masallacin Idi ranar Juma'a, iya bayan sallar Juma'a a zo a rantsar da su akan abin ɗin. Ta haka za a gane cewa manufa waye yake faɗin gaskiya a cikin su. Amma lallai ba shakka kam ya tura musu ƙalubale mai nauyi. Sannan kuma wannan ya zama izina ne ga 'yan siyasa waɗanda suke nacewa su ce dole su in za su bar mulki, manufa in tenuwa ɗinsu ta ƙare akan mulki, su ce dole sai wani. Kamata ya su riƙa barin abin ƙofa buɗe, duk wanda Allah ya yi da rabansa shikenan a bashi. In muka duba irin wannan nacewa mutum ya ce sai wani, mafi yawanci da za ga daga ƙarshe akan buge dutse hannun riga, ana abin da ko shi yana ganin an yi masa butulci, shi kuma wannan yana ganin cewa to shi ma yanzu ƙarfinsa ya kawo. Mun ga irin wannan a wurare da yawa inda aka yi, wato tsakanin Yariman Bakura, tsohon gwamnan Zamfara, da kuma mataimakinsa. Haka aka yi shi a lokacin ma cewa ake mai son uwa ya so ɗansa, manufa ya hana kowa tsayawa sai shi Shinkafi. Amma da Shinkafi ya hau kujerar nan, sai da ya wato sai da ya hana shi shiga jihar Zamfara. Haka dubi mu ma nan a jihar Kano, dubi abin da yake faruwa kenan. Shi Kwankwaso shi ya uwa ya makarbiya ya ce dole sai Ganduje, to shi ma dubi yanda suka tura Gandujen. Haka shi ma shi kansa a Nasiru El Rufai ne, kaga shi ya dage, saboda dagewa ma ya sa Shehu Sani yana kan kujerar sanata, saboda kawai yana faɗin gaskiya. Nasiru El Rufai ne shine ya takura kan cewa dolen dole he da ya tabbata ya kare shi, manufa daga zango ɗaya ya tura shi wannan wanda ake gani shine ɗan lelansa, wato Sanata Uba Sani. Bayan ya je ya yi shekara 4 yana sanata, sannan kuma ya zo ya hana kowa takara, ya ce dole sai shi wannan Sanata Uba Sani. To ga yanda ta ƙare musu da shi Uba Sani. Saboda haka wannan ya zama izina ga sauran 'yan siyasa, ya kamata cewar duk lokacin da tenuwa ɗinsu ta ƙare, to su duba kawai ko su yi saranda su ce to shikenan kawai jama'a su zo su bawa, wato manufa su yi saranda su bawa Allah zaɓi, cewa jama'a su zo 'yan siyasa nan su je su sulhu a junansu ko kuma su fafata a bi ka'idoji, duk wanda ya ci to kaga shikenan za a bi. Hakan za ta hana cewa in ma mutum zuwa ya yi maka bita da kulli ko ya ci amana ka, dama abin ba zai wani abu. Duba abin da ke faruwa to a Rivers ma, ka gani tsakanin shi gwamna mai ci Bafara ɗin nan to da wanda ya karɓa hannunsa Nyesom Wike, shi ma dubi yadda ake tafafata. To kaga wannan duk rashin adalci ne da 'yan siyasa suke dagewa kan cewa dole sai wani to zai gaji buzunsu.
Usman Muhammad Gama kenan, jagoran ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. Yanzu kuma bari mu tsunduma da'irar siyasar Kano, inda a daidai lokacin da al'umma ke cece kuce kan yadda gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ci abinci da ƙananan yara marayu, inda aka hange su sanye da jajayen huluna, wanda hakan ya samar da saɓanin fahimta tsakanin masana doka, inda barista Abba Hikima Fage ya yaba da yadda shugaba irinsa ya cuɗu da su, a hannu guda kuma ya yi fatali da sanya musu jajayen hulunan da ke alamta wani tsagi na siyasa.
Ni ban ga wannan bidiyo ba, amma lallai kamar yadda ka faɗa ɗin, ya zama cewa shi gwamnan jihar Kano ya zauna da yara ya ci abinci ko kuma a gwada musu soyayya, wani abu ne mai kyau. Saman yara marayu wanda ba su da kowa, kuma a ce mutum babba kamar gwamna ya je ya ci abinci da su, wannan abin ayaba. Amma ɗaukar hula ja a saka wa yara a gidan marayu ko kuma nuna musu wata aƙida ta siyasa, to wannan a fahimta ta bai dace ba, domin su wannan yara barin su ya kamata a yi su tunani da kansu, kuma ya zama cewa excellence da abubuwan da aka yi musu na kyautatawa ko kuma aikin ita jam'iyya ko jam'iyyar siyasa ko ta aƙida ta siyasa, ya zama cewa su wannan yaran barin su za su taso da kwakwalansu su tunani da kansu kuma su zaɓa kansu abin da shi ya kamata. So lallai kamar yadda na faɗa, wannan abin da aka yi musu abu ne mai kyau na abu su, amma dai da ba a sa musu jami'an huluna ba da yafi a ba su da kansu, sun girma sun ga kamata su saka su saka, sun girma sun ga bai kamata su saka ba su hakura. Shi wannan ba wani abu ne babba ba a doka wanda har doka ta yi magana su gaskiya, ba wani abu da tsarin mulkin Najeriya ya hana hakan, ka gane. Amma akwai abin da zaka ga cewa idan ka duba Child Right Act ka wata ke kare haƙƙoƙin yara, duka ta yi magana akan ƙoƙarin wato Buƙatar a bawa yara dama ta yin tunani, dama ta development, personal development. Wannan kuma ya haɗa da wato personal development nasu da physical development da mental da intellectual development. Duk irin wannan abu sai ka ba su dama sun yi tunani, sun girma da kansu, sun iya ware baki daga fari, sun warware hagunsu daga damansu. Amma in ka ɗauki aƙidar siyasa ba ta addini ba ka saka wa yaro tun yana ƙarami, wannan ba daidai ba ne. Kin yin hakan zai fi alheri kamar yadda na gaya maka, amma ba wani abu ne mai girman da za a yi ta abin nan shi ba. Lalle a ba su su yi zai fi, domin sa iya girma nan gaba su ga ba su dace da wannan aƙida ba, domin ita zaɓar siyasa ko kuma jam'iyyar siyasa wani abu ne wanda mutum farko dai ba ma za ka yi siyasa ba sai ka kai 18. Kaga mutum da bai kai 18 ba a saka mai hular siyasa ko aƙida, wannan ba daidai ba ne. A bar shi ya girma ya zaɓi siyasar da ɗauka ta ba kowa dama ya zaɓi abin da saboda haka zaɓen mai tun a yanzu wannan ina ga ba daidai ba ne maganar gaskiya. Kin yin hakan zai fi alheri kamar yadda na faɗa, duk da shi kuma abin da aka yi makasudin abin na zaman da aka yi da wannan kuma wani abu ne wanda ya faɗa a yau.
Barista Abba Hikima Fagge kenan a wani ƙauli da ke sukan sanya wa ƙananan yara jajayen huluna. Shi kuwa Barista Umar Baiko a mahangarsa cewa ya hakan da gwamna ya yi ba laifi ba ne a shar'ance, inda ya ce a koda yaushe ɗan siyasa na yin abin da zai siye zukatan mutane ne.
Ala kulla halin shi ɗan siyasa shi ɗan siyasa ne, kuma ɗan siyasa a kowace gaba yake tallata hajarsa. To su kuma waɗannan yaran marayu da ake cewa yara manyan gobe, to shi ɗan siyasa ne a fahimta ta da abin da zai yi winning ɗin zukatan yaran nan ya shiga zuciyar gane waye shi, su gane jam'iyyarsa. To kuma a shara'ance a shi yin haka ni a fahimta ta bai zaman to laifi ba, bai karya ka'ida ba, bai karya kuma doka ba. Kuma after all, a kundin tsarin mulkin Najeriya akwai freedom of expression. Dama da duk ɗan Najeriya yake da shi ya bayyana ra'ayinsa, ya yi a rubuce ko a baki ko kuma a shiga. To ni a fahimta ta wannan shiga da gwamna da kuma jajayen abubuwa da isa su kasance a wajen da zai ziyarta, to a fahimta ta ba ta inda hakan ya karya ka'ida ko ya karya doka. Shi yanzu ƙaramin yaro ba wani abu ake tursasa shi ba. Ba wani abu aka ce zai yi shi kansa against his wish ba. To ni a fahimta ta a shi yaro duk abin da ake taimaka mar da shi na sutura ko na makamancin haka, wanda ake ganin maraya ne, yara masu iyaye su ne ma suke samun tagomashi a irin waɗannan ranar, kuma i zamanto su an kula su, a kuma inda ƙasa ake cikin wannan kunci, ni ina ga wannan ba zai zamanto wani abun bacin rai a gare su ba, abu ne ma da zai sa su farin ciki da alfahari. Wannan shine fahimta ta.
To dama abin da mutane suke tsokaci a kai, kamar ka matsayinsu na ƙananan yara, kamar an riga an zaɓar musu wani ɓangaranci ko kuma alama na jam'iyya ta siyasa, wanda sai sun kai Munzali za su ga ga inda ya kamata su kasance a ɓangare na siyasa.
To ai kana ga da ƙaramin yaro da babba, ni duk a fahimta ta, ai shi duk sa'ilin da ya zamanto of age, mutum ya kai manzalin rayuwa, ko me ka zaɓa shi, to kuma yana da ra'ayin da zai iya canza shiƙa lokacin da ya fuskanci cewa in ma zaɓi kai ma zaɓi kai ma bara gurbin zaɓi. To duk sanda mutum ya kai of age, zai zamanto yana da ra'ayin abin nan. Kuma kamar inda na gaya ma, shi ɗan siyasa ko yaushe ɗan siyasa ne, ai duk inda ije shi ɗan siyasa ƙoƙari yake ya yi abin da zai ribaci zukatan al'umma. Saboda haka ai ni a fahimta ta yi saɓanin abin da yi a ce ya je da tutocin 'yan adawa ta fuskanta ko, to al'umma ba ma irin wannan kallon za su yi ba, za su dinga yi kuma kallon wannan wani irin mutum ne da ma a kamar bai damu da kansa ba. Saboda haka kowane ɗan siyasa in ya samu dama, ni a fahimta ta kawai hajarsa ita zai ƙoƙarin ya baje ta ko a ina ne.
Umar Dan Baiko kenan wanda ya bayyana mahangarsa dangane da cece-kucen da ake game da yara marayu da aka sanya wa jajayen huluna. Shi kuwa Abba ɗan autan Kwankwasiyya shigowa yana ƙalubalantar ɗan Kawu Idris, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso. A cewarsa babu abin da yake yi wa al'ummar ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Yau na zo na ƙalubalanci ɗan majalisa ɗan Bakara ɗan Kawu Idris, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, domin ba abin da yake mana mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso illa face ɗumama kujera tsawon shekara ɗaya da rabi da yayi a majalisar wakilan tarayyar Najeriya ba abin da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suke kirgawa illa face asara.
Amma yana matsayin ɗan jam'iyyar ku, kai ma kuma ɗan jam'iyyar NNPP, za a ce wata ɓaraka kake so ka kawo a jam'iyyar ta.
Ai baraka tuni ma ya riga ya haifar da ita a jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Kumbotso. In banda albarkacin ɗan majalisar jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, mutumin kirki, mutumin Allah, mutum mai ma'amala, daga ina ka fito ganin 'yan jam'iyya, daga ina kake shidimtawa 'yan jam'iyya, da tuni jam'iyyar NNPP ta daɗe da tarwatsewa a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Kar a ce ɗan majalisar jihar ne ya turo ka domin ka doki shi ɗan majalisar tarayya.
To, ɗan majalisar jiha mutumin kirki Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, bulaliyan majalisar dokokin jihar Kano, Nura, a yanzu haka bai ma san zan zo wannan gidan rediyo ba. Ni ne na ga dacewa duba da taɓin alli da na yi da matasan al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓa 11, suka ce min garkuwar matasan jihar Kano, ka je ka gaya wa mai girma sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso haɗi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf da babban baki cewa wannan ɗan majalisa ɗan cika tsere, wannan ɗan majalisa ɗan bakara ɗan Kawu Idris, da yaddar Allah ya ci taliyar ƙarshe a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Amma kana cikin wanda a baya ake jin kuna yaban wannan ɗan majalisa, amma yau ko dan buƙata ce ta ci karo da buƙata.
Nura, ba wata buƙata da ta ci karo da buƙata, kowa ya sani cewa wannan ɗan majalisa ba abin da yake wa al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso illa tuƙin karan mahaukaciya, ƙarshe ma wasan ɓuya ake da shi. Sannan wannan ɗan majalisa kowa ya sani cewa ina daga cikin wanda na bashi gudunmawar da kaf matasan ƙaramar hukumar Kumbotso ga na gindin sanan sun sani ba wanda ya ba da. Lokacin da wannan ɗan majalisa ya zo yana takara, akwai 'yan takarkaru wanda suka fi shi quality, suka fi shi nagarta, suka fi shi gogewa a Kwankwasiya, amma ni ne wanda na fara ɗiban matasa sama da a daidaita sahu guda 10 da gob gob guda uku, na je na yi masa mubaya'a. Amma tun da aka zo wannan ɗan majalisa muka tura shi, har yanzu ban ƙara ganinsa ba, illa mun tura mota ta bulbule mu da hayaki a wannan tsari.
An ce fa ₦500,000 a 'yan kwanakin nan ya baka, kaga ko ai ya biya ka.
Nura, wannan zargi ne na 'yan adawa, kuma da wannan nake gaya wa yaran gidan ɗan majalisa ɗan bakara ɗan Kawu Idris cewa wahainiyarsu ta kiyayi raman ni garkuwar matasan jihar Kano. Wannan ɗan majalisa, wannan ɗan bakaran ɗan majalisa ɗan Kawu Idris, billahi allazi la ilaha illa huwa, Nura, ₦5 bata taɓa haɗa ni da wannan ɗan majalisa ɗan bakara ba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ɗan Kawu, da kai da yaranka, tunda kun ce kun cire takunkumi, ni ma na cire nawa a matsayina na garkuwar matasan jihar Kano, kuma sarkin yaƙin mai girma sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, kuma ɗan gwagwarmaya a gidan Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki. Tunda kun ce kun fito da wannan tone-tone irin na siyasa, to in kun shirya na shirya, in ba ku shirya ba ma na shirya.
Sun ce akwai hujjar baka wannan kuɗi.
To duk wanda yake tunanin cewa wannan ɗan majalisa ɗan bakara ɗan Kawu Idris ya ɗauki ₦1 ba ma ₦500,000 ba, ɗan majalisar da kullun sai dai alkawarin da babu cikawa shine zai iya ɗaukan naira dubu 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 ɗari biyar ya bani. Duk wanda suka yi masa wahala, ina mai tabbatar maka Nura, yanzu sun janye jikinsu daga gindin wannan ɗan majalisa, domin akwai wani yaro Yusuf Yunusa Ibrahim Ciyaman, motarsa sai da injin ta ya buga akan tafiyar gidan wannan ɗan majalisa ɗan bakara, amma ƙarshe in ya kira shi a waya baya ɗagawa. Da yaddar Allah ɗan Kawu, ko kana so ko baka so, ka ci taliyar ƙarshe a tsarin Kwankwasiya. Sannan muna ƙara gaya wa sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso cewa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso sun ce 2027 Kumbotso sai ɗan Kumbotso, gwari gwari sai Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, bulaliyan majalisar dokokin jihar Kano. Ɗan Kawu, ko kana kuka ko kana dariya, ko kana so ko baka so, alfarmar sirrin ma'aiki ka tafi a ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan zan ƙara miƙa buƙata ta gurin mai girma uba a gare ni, halattaccen gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mai girma gwamna, mashin ɗin nan dai, mai girma gwamna, ba zan fasa roƙonsa a gare ka ba mai girma gwamna, duk da 'yan adawa suna cewa in daina wannan kira, mai girma gwamna ba zai kallace ni ba, mai girma gwamna ba zai bani mashin ba. Na sani cewa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutumin kirki ne, mutum ne mai nagarta, mutum ne mai quality, kuma na sani cewa tun da ya haɗu da mai magana da yawunsa mutumin kirki, mutumin Allah, wanda zuciyarsa babu tsatsa, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, da izinin Allah zai kai koke na gurin uba a gare ni, uba ga al'ummar jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Saura kiris wannan mashin ya zo, kamar yadda jiya na yi mafarkin gwamna ya kira ni ya bani mashin, to ina mai tabbatar wa al'ummar jihar Kano, musamman matasan jihar Kano, wannan mashin da izinin Allah saura kiris mai girma gwamna ya kira ni ya ce ga wannan mashin din na baka dalilin soyayyarka da sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, dalilin soyayyar da kake min, ka je.
Je ka ci gaba da taya na aiki. Kuma ɗan Kawu, ko kana ka ko kana dariya, ko kana so ko baka so, sai ka tafi alfarmar sirrin ma'ai. Ba wani ɗan cori, babu wani ɗan gangancin gangan ɗan bani na iya da ya isa ya ƙara cewa ɗan Kawu Idris a ƙaramar hukumar Kumbotso shine ɗan takara.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan na jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna jam'iyyar ta NNPP, inda magaji gidan jeji Rummawa ya shigo yana Allah wadai da irin kamun ludayin siyasar gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga, tare da kokawa kan yadda aka manta da ƙungiyarsa ta Rundunar Adalci Media Forum.
Muna a Kwamar Abdulsalamu, Allah ya saka alkhairi sakamakon irin abubuwan da suke na alheri a jihar Kano na taimakawa al'umma da kuma abubuwa da aka tsatsako shi na tsare-tsare na ci gaba a al'umma a jihar Kano. A to abin da nake so, ina son in kai kukana akan maganar Kano Santarar. Kano Santarar ana ta yin abubuwa da yawa kala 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 a matsayin ƙungiya ta NNPP da Adalci Media Forum jihar Kano. A ko Santa da Faisal Sani Hanga ya san wannan ƙungiyar ta ba da gudunmawa dubu bisa dubu a gidansa. Haka Samir Sani Hanga shi kansa, su Alhaji Shehu, su Namudobi sun san wannan ƙungiyar tawa ta NNPP da Adalci Media Forum a jihar Kano ta ba da gudunmawa. Musamman muna da mambobi sama da kusan mutum 10,000, wannan har 'yan Kano ta kudu, ta Kano ta arewa, wanda suke nan, wanda suke da 'yan uwa a ƙwaryar birni Kano Santar, sun zo sun ba da gudunmawa lokacin zaɓen Sanata Rufa'i Sani Hanga, an zo an sa an zaɓe. Amma abun mamaki, abun alajabi, wannan abun ina bani mamaki wallahi, a ce wai gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga an zo an yi rabon tukwane a gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga, an zo an yi rabon da kafani, an zo an ce akwai fiya wai za a raba, an zo an ce gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga na akwai kiwon kifi da aka zo aka ce wai an yi rabo. Yanzu an ce wai an zo akwai rabon motoci da rabon babura wurin da wai ne ina yi ba gaitan ba ne kuma ina mataimakin darakta ba, mataimakin ciyaman na kamfen din gidan, ina ciki, ga sunana da komai da takarda a rubuce da komai. Amma a ce wai duk abin da ake a gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga nan sai dai mu ji wai an yi, mu ba a samu ba, ba a ce mu kawo a cikin mutum kusan 10,000, ba a taɓa ce mu kawo ko mutum ƙwallo ɗaya daga ciki ba, an zo an yi wannan abin. Ƙalubale siyasan nan fa ba fa wai addini ba ne, abin da kai shi zaka girba. Kuma wannan abin da na fara gobe sauran zuwa wannan abin fa wallahi ba zai ba da mai ido ba. Ka ce kai wannan kana ƙaunar Sanata Rabiu ba Kwankwaso a Kwankwasiya kwa, ka ce kana ƙaunar Injiniya Abba Kabir a Kwankwasiya kwa, ka ce kana ƙaunar kuma Abdulsalamu, wannan ba son Kwankwasiya ba ne, duk taro da Kwankwasiya ne. Domin irin wannan mutanen mu masoya wanda suka ya wahala, in suka fi mai gari zai waya. Wannan abubuwan ba zai haifar da mai ido ba. Shi yasa muke kira ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir da shi kuma Abdulsalamu, ya kamata a sa ido a wancan gidan, domin mutanen da suke zaɓa suke abubuwa da su, wallahi mutane ne wanda suke zaɓa suke dan kahin kansu ba dan ci gaba ba. Domin duk waɗancan mutanen da muka zo 44 local government aka yi ƙoƙari, aka yi gwagwarmaya, aka zo aka yi abin da ya kamata a yi, ina ya za a yi da hakunan su wanda za a zo a yi ta abubuwa su ba a sa sai dai samu labari ma. Yanzu wallahi jiya na nan da aka samu labari an ce ana da motoci babu nan ce ne ma haka ake mamaki wallahi. Humuli damu da na buga mata waya take cewa mamaki ma ta kama dariya, ta ce wai yau kuma wani kuma duk abin za a yi gidan nan wai an gaito mu komai dare komai rana, tun da kamfen zuwa kan shari'a da aka yi da abubuwa da waye da mu aka yi a gidan nan, ba abin da aka yi babu. Abin da yanzu aka zo a cin noman demokuraɗiyya kenan magaji gidan da hidda jama'a sa ba.
Magaji gidan jejin Rummawa kenan na jam'iyyar NNPP kuma shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci Media Forum Kano State. Da kalaman magaji gidan jejin Rummawa muka kawo ƙarshen shirin Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Halliru Adamu Gwangwazo da 'yan uwa abokan aiki Kamil Nasir Kabara da Abdullahi Musa Huguma, Nura Hassan Bature, ni da na shirya na gabatar, Hauwa Abubakar Sadiq, ke fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Muhasa Radio da Hausa muke magana.